Alaikum warahmatullah. Yauwa, kamar yadda muka tsaya a bidiyo na ɗaya, inda mun yi yadda ake siyar da CMDX coins. To yanzu za mu ƙarasa inda mun riga mun tura ma CMDX ɗin, mun riga mun sai Bitcoin a Roqqu, mun tura shi zuwa kasuwar Barek ɗin, a inda ya zama na cewa jira muke ya sauka sai muka katse. To wannan shine zai kama bidiyo na biyu, ci gaban wancan. To alhamdulillah, yanzu bari mu shiga mu gani. Yauwa. To yanzu ga shi dai mun shigo cikin kasuwar. Mun shigo cikin kasuwar. To a nan kun ga nan shine balance na me? Na BTC. Na me? Na BTC. To don haka yanzu za mu sai coins ɗin. Kun ga a buy muke, inda muka ce nan ne buy. Ga kuma waɗanda suke so su siyar da coins ɗinsu nan. Ga su nan. Wannan, wannan, duk dai ga su nan. One, to haka dai abubuwan suke. To yanzu idan muka tashi, ga kuma waɗanda suke so su siya. To order kala biyu ce. Yanzu idan muka ga dama muka ce order za mu saka a siyar mana. Farko wane dalili ne ma ya sa su waɗannan, wannan masu two fractional satoshi ɗin suka saka suna so su siya? Wane dalili ne kuma ya sa ga wasu nan kuma su kuma sell orders suke so su siyar kuma ba su siyarwa da waƴancan masu two fractional satoshi ba? To in sha Allahu Rabbi yanzu za mu gani. A nan idan muka saka order, yanzu alal misali muce muna so mu siya a two fractional satoshi, sai mu taɓa nan. To kawai in muka tashi sai mu taɓa balance ɗinmu, ma'ana nan na adadin abin da muke so mu siya. Nan. To kun ga ya nuna mana, kun ga coins nawa ya bamu? Ya bamu coins ƙwaya miliyan 1, CMDX coins ƙwaya 1,623,669 coins ɗin da za mu samu kenan idan muka siya a wannan farashi na two fractional satoshi. To idan kuma order za mu saka fa? Idan order za mu saka, sai mu danna nan, ma'ana buy order. Nan direct in muka tashi siya kawai zamuyi. To sai mu danna nan buy order. Idan muka danna buy order, zai zo ya haɗe da wannan order. Tunda yanzu kun ga miliyan 177. To in muka tashi sai mu taɓa wannan ɗin. Sannan sai mu taɓa balance ɗin namu nan ɗin na adadin da muke so mu siya. Kun ga balance ɗin ya fito? To ya aka yi nan kuma aka bamu 2,745,454. Kuma ga shi dai na adadin wannan coins ɗin ne, kuma ga shi dai a two fractional satoshi. To abin da yake faruwa a nan shine, in mutum buy order zai saka, placing order zai, wannan shi ake kira placing order, wanda kawai ba direct za ka siya ba, kawai za ka ajiye ne sai an zo a siyar maka. To su kasuwar suna da wannan tsarin. In placing order za ka yi a zo a siyar maka, sai ka fi samu da yawa. In kuma direct za ka siya, ba za ka samu da yawa ba. To idan mutum gaggawa yake, kawai zai zo direct nan ɗin kawai ya siya. Ya taɓa nan ɗin, nan na sell order.
Sai ya taɓa balance ɗinsa. To kun gani? Gashi nan adadin abin da za mu samu. To yanzu za mu siya. In muka tashi kawai sai mu danna nan buy order. Amma kafin nan bari mu fara saka order. Mu sa order a nan. Kun ga buy order ko? Nan ɗin za mu taɓa. To mun taɓa. Sai mu zo nan sai mu taɓa balance ɗinmu. Idan muka taɓa balance ɗinmu, idan balance ɗin fa idan fa na adadin duka balance ɗinka kake so ka siya, shine za ka taɓa wannan balance ɗin. Idan ba na duka ba ne ba, tunda kun ga misali muna da 0.0030200. To in muka tashi in na 0.002 za mu siya. In muka ga dama za mu taɓa balance ɗin. Idan ya shigo mana sai mu zo nan ɗin sai mu edit, sai mu saka na adadin da muke so. Misali sai mu goge 3 ɗin nan. Idan muka goge 3 ɗin sai mu sa me? Sai mu sa 2. To kun ga na adadin da za mu siya. Amma fa placing order, wannan placing order ne. To sai mu danna buy. Idan muka danna buy zai zo ya haɗe da na waƴannan. In aka tashi aka bayan an siyarwa waƴannan, yanzu sai ka yi jiran da duk sai an siyarwa da waƴannan ƙwaya miliyan 177 sannan za a zo kanka, kai ne a kan layi. To yanzu muna taɓawa za ku ga ya shigo nan ɗin. Bari muyi log na wannan ɗin namu. To kun gani, sai mu danna confirm. Suna nuna mana order, sai mu danna confirm. Idan muka danna confirm, to kun ga yanzu mun saka order. To kun gani? Yanzu ga shi nan. Kun ga wajen ya ɗan yi alamar muna kan layi. Ka gane? Mun saka order. Kun ga da ai miliyan 177 ne, to yanzu ya koma miliyan 178 saboda an ƙara namu a kai. Kun ga nan ga shi nan mun yi placing order na buy order. Kun ga shi ai ba ja ba ne ba, buy order. Order muka saka. Muna so muyi cancelling sai muyi cancelling. Kun gane lissafin? To ana nan aka zo aka sissiyar da wancan, za ka ga kuma an zo an siyar mana. In an siyar mana za muyi receiving ɗinsa a nan a balance ɗinmu. Kun ga nan a balance ɗinmu muna da CMDX ɗin. Kun gani? Muna da ragowar CMDX guda 489,000. To haka abin yake. To yanzu direct muke so mu siya. So kawai muke mu siya. To in muka ga dama yanzu kun ga muna da balance na 0.001. Kun ga ai da abin da muka ce 0.003 ne. To tunda mun sai na 0.002 ko kuma mun saka order na 0.002, yanzu abin da ya rage mana 0.001. To in muka ga dama za mu siya da shi, in muka ga dama kuma sai mu abu nan. To tunda yanzu misali muke, kawai za mu zo nan ɗin mu katse order. Misali muka yi sai mu siya direct, ba za mu iya wannan jiran ba. Ba mu san lokacin da za a zo kanmu ba. Sai mu katse order. Don wannan sirrin ma ba kowa ya san da shi ba na saka wannan order ɗin. Wani bai san su a wannan kasuwar ana wannan ƙarin ba. Kawai wani direct zai zo ya siya. Za muyi confirming. Mun yi confirming, yanzu mun katse order. To kun gani yanzu babu buy order. Kun ga balance ɗinmu na Bitcoin ya dawo daidai yadda yake. To don haka yanzu siya za muyi direct kuma na adadin za mu siya. Ga abin da za muyi receiving. Tunda yanzu an nuna mana gashi nan. Gashi za mu sai na 0.00302 Bitcoin. Ga adadin da za a bamu ƙwaya miliyan 1.600. Ga kuma a farashin da za mu siya two fractional satoshi. Yau yanzu abin da ya rage mana kawai nan za mu danna buy. Muna danna buy shi kenan. To yanzu mun danna. To kun gani suna nuna mana mai confirming. Gashi nan abin da za a bamu.
Tunda nan idan kun lura, bari nan, bari muyi cancelling. Nan in kun lura a nan, idan kun lura a nan price ɗin, bari muyi cancelling. Kun ga nan market fee ɗin nan 0.15%, ga coins ɗin da za su ɗauka CMDX. Wannan fa iya charges ɗin kawai da za su ɗauka fa kenan na siya, banda kuma sun cire charges ɗinsa, banda fa na turawa daga kasuwar. To yanzu bari mu siya ɗin. Daman shi nake so na nuna. Sai mu danna confirm. Yanzu mun danna confirm, za a siya mana. To kun gani an siya mana. Yanzu idan muka zo nan ƙasa, kun gani? Kun ga siyan mu da muka yi? Ga namu siyan. Ƙwaya 1,600,000. Ga adadin abin da muka siya tunda an cire network fee a madadin 0.003, an cire network fee. Wai network fee. An cire trading fee. Ga shi nan 24 ga watan ɗaya. Ga time ɗin da muka siya ɗin. To wannan shine. Yanzu muna dawowa nan, kun ga balance ɗinmu one satoshi ya dawo one satoshi. Yanzu idan muka tashi sai mu dawo nan. To a nan ne za mu ga CMDX ɗinmu in muka dawo sell order. To kun ga yanzu coins ɗinmu ya haɗe da wancan. Yanzu muna da CMDX, dama muna da ragowar balance. Yanzu muna da CMDX 2,113,000. To bari mu katse wannan order. Yanzu sai me ya rage? Sai turawa. Sai turawa. Kun ga waɗannan order ɗin, bari mu katse wannan da wannan. Wanda muka sa 510,000 da wannan, wannan ma haka. Bari mu katse su kusan miliyan 1 da wani abu. Confirm, mun katse wannan. Shi ma wancan bari mu katse shi ɗayan. Shi ma mun katse shi. To yanzu kun ga balance ɗinmu ya dawo 3,200,000 da wani abu. Duka yanzu mun tattara, babu wanda yake cikin order. Idan wani yana cikin order ba za su nuna mana balance ɗinmu da shi ba saboda shi an riga an cire shi a cikin lissafi, an mai da shi order. To yanzu sai withdrawal. Yanzu to wane wallet address za mu turawa? Za mu je mu kwafi wallet address ɗinmu ne na CMDX idan mutum yana da account ɗin CMDX ɗin a tura masa ko yaya? Misali idan kana da CMDX wallet, ta yaya za ka yi ka kwafo wallet address ɗinka na CMDX ɗin? Idan a nan za a tura ma, already kana da account, sai ka shiga nan option. Idan ka shiga nan, kun gani gashi nan CMDX wallet nan wajen. CMDX wallet nan za ka taɓa. In ka taɓa CMDX wallet zai kawo ka CMDX wallet ɗin. To kun gani? Ga wannan ɗin da muke da shi a nan, ga ɗan Ethereum ɗin da muke da shi, ga ɗan Bitcoin ɗin da muke da shi. To alal misali yanzu abin da mutum zai yi a nan, zai kwafi wallet ɗin CMDX ne. To ta yaya za ka kwafi wallet ɗin CMDX? To sai ka zo nan CMDX ɗin sai ka taɓa. Idan ka taɓa, gashi nan yana loading. Nan yana nuna maka send, akan send yake nan. To sai ka taɓa nan kan receive. Nan wannan shine receive. Okay. Nan shine receive. To kun ga wannan shine wallet address ɗin da suka ba mu. Shi za mu kwafa. Nan kuma QR code idan scanning za muyi. To QR code nan muna taɓa sau ɗaya haka kawai. Muna ɗan taɓa kamar tsakiyan nan haka wajen QR code ɗin zai nuna mana yayi kwafin wallet address ɗin. Haka. To kun gani copy.
Kawai clicking za ka yi sau ɗaya, shi kenan ka kwafi wallet address ɗin. Ko kuma in ka ga dama ka danne haka sai ka kwafa. Duk wanda ka yi duk daidai ne. To misali, ina misali ne a nan idan mutum yana da account wanda ya buɗe na CMDX kuma zai turo zuwa CMDX. Idan ba ka da shi fa a Trust Wallet kake so ka tura, sai ka zo already in ka buɗe Trust Wallet ɗinka misali, bayan ka buɗe Trust Wallet ɗinka misali, in ka tashi misali za mu ce nan wajen searching kenan. Bari na nuna muku. Nan wannan wajen saman nan, wannan wajen ɗauri ɗin nan. A nan za ka yi searching ɗin duk kalar coins ɗin da kake nema. Ko ka saka wallet wannan contract address ɗinsa. To yanzu misali mu ce muna neman CMDX, CMDX. Kun gan shi? Ga shi nan already mun riga mun kunna shi. Bari mu kashe misali ace ba ka da shi, ace ba ka kunna shi ba. Kun ga babu CMDX a nan. To sai ka dawo, sai ka rubuta CMDX. To kun gan shi gashi ya fito. In ka tabbatar da shi ne kawai abin da za ka yi nan za ka zo kawai sai ka kunna. Kana kunnawa shi kenan ka kunna CMDX. Kana komawa can za ka gan shi a jerin wallet ɗinka. To yanzu sai mu ce mun kunna. Kun gani mun jawo mun kunna. To kun ga yanzu sai mu koma wallet ɗinmu. Nan muyi back. Kun ga gashi nan CMDX daga ƙasa. Gashi nan har da ɗan coins a ciki. To idan kuma misali akwai waɗanda suke yin searching su rubuta sunan kuma ya ƙi fitowa. To abin da za su yi mai sauƙi ne kawai CoinGecko za su je. Ko kuma su ce wanda yake da contract address ɗin ya turo musu. To ina contract address ɗin yake? Misali sai mu shiga CoinGecko. Idan muka shiga CoinGecko, misali sai mu taho wajen search. Sai mu taho wajen search. Nan daga saman nan ko kuma nan daga ƙasan nan. Duk inda muka taɓa duk ɗaya ne. Misali mun taɓa na sama sai mu ce CMDX mun rubuta. Gashi nan ya kamo mana shi sai mu taɓa. Sai mu taɓa shi mun shiga CMDX. Kawai abin da za mu yi sai mu janyo ƙasa haka. To kun gani nan me aka rubuta? Contract address. To wannan shine contract address ɗin. Ko in ka tashi nan za ka taɓa wajen rubutun. Kana taɓawa ka kwafa. Idan so kake ka kwafa ka taɓa. To kun ga ka kwafa kawai sai ka koma can, sai ka koma Trust Wallet. Idan ka koma Trust Wallet sai ka zo nan wajen search ɗin. Kun gane? In ka shiga wajen search ɗin, to nan shine wajen search ɗin. Nan inda mutum zai yi searching gashi nan search tokens. To kawai sai ka danne wajen. Kaga ka danne wajen ya nuna maka paste. To wannan paste ɗin nan za ka taɓa. Kun ga mun saka contract address ɗin, to kun ga gashi direct ya kamo mana CMDX. To idan muka tashi wani lokacin in muka ga dama sai mu kunna, sai mu kunna nan. Idan kuma muka ga dama ba kunnawa za mu yi ba sai mu taɓa nan wajen add custom token. Kun gane? Sai mu taɓa. Yanzu mun riga mun taɓa. Tunda already mun riga mun copy shi wannan ɗin contract address ɗin. Idan muka tashi ma kawai ba sai mun yi pasting ba, kawai nan za mu taɓa paste ɗin nan. To kun ga contract ɗin address ɗin ya zo. Kun ga nan ya rubuta mana name CMDX, symbol CMDX decimal 18. Kun gane? In kuma muka ga dama Sai mu zo wajen, misali mu goge. Muka tashi sai mu danne, kun ga ga paste ya fito, sai muyi pasting. Shi kenan, kana yin pasting in ya kamo maka sunan coins ɗin da symbol ɗinsa da decimal ɗinsa, sai ka zo nan daga sama nan wajen ga done nan an rubuta done, done. Kawai sai ka je wajen sai ka taɓa done ɗin, done. Shi kenan. Yanzu kun gani gashi nan ya kamo mana CMDX ɗin tunda already ne na tuttura ma da wannan ɗin. To haka tsarin yake. To kana yin wannan adding ɗin in ka tashi, ta ya za ka copy wallet address ɗin na CMDX ɗin? Sai ka taɓa nan copy. Kawai copy za ka taɓa. To ka gani ya nuna copy address, ka kwafa kenan. In kuma baka iya ba, sai ka zo nan receive ɗin nan, duk ɗaya ne. In ka taɓa receive zai kamo ma nan. Yana kamo ma nan. Kun ga ga copy nan a nan ƙasa. Kawai sai ka yi copy, sai ka danna copy. Ka ga ka yi copy. To yanzu mu koma tunda mun copy wallet address ɗin da za mu turo shi CMDX ɗin. Sai mu koma mu je mu kwafo shi, sai mu je mu turo shi CMDX ɗin da muka siya daga kasuwar Barek ɗin. To yanzu mun dawo kasuwar Barek. Kamar yadda na gaya muku, sai mu taɓa sell ɗin nan, a nan za mu ga coins ɗinmu. Mun taɓa sell. Kun ga muna da miliyan 3 da wani abu nan ɗin nan. To yanzu idan muka tashi, bari mu buɗe account ɗin, mu taɓa ɗan makullin nan tunda mun yi saving. To sai ka zo nan option ɗin nan, nan layi layin nan guda uku nan za ka taɓa. In ka taɓa nan ɗin, kun gani gashi nan username, username, ga exchange, ga deposit slash withdraw. To deposit slash withdraw shi za mu taɓa. Yanzu mun taɓa deposit slash withdraw, sai mu taɓa nan cancel ɗin nan don wannan ɗin nan ya ɗauke mana. Mun taɓa. Yanzu akan me yake? Akan BTC yake. Sai mu canja nan za mu taɓa. Zai nuno mana ragowar coins. Sai mu nemo CMDX. Ga CMDX nan daga BTC ɗin da yake na ƙasansa 1, 2, 3, 4. Na huɗun shine CMDX. Sai mu zaɓi CMDX. Kun ga ya canja mana zuwa CMDX. To tunda withdrawal zamuyi, sai mu taɓa nan wajen, sai mu ce withdrawal. Mun taɓa. Kun ga ya nuno mana withdrawal daga nan ƙasa. Sai mu ce withdraw now. Nan kenan za mu kuma taɓa withdraw now. Mun taɓa withdraw now. To kun ga a nan sun nuna mana available balance da muke da shi. Muna da available balance ƙwaya 3,235,000. To nan kuma gateway fee ɗin nan shine charges ɗin da za su ɗauka. Charges ɗin coins nawa za su ɗauka? Za su ɗauki CMDX coins ƙwaya 588,235. Abin da za su ɗauka kenan. Charges ɗin yana da yawa fa gaskiya. Don idan mutum ba da yawa zai siya ba, ya siya ya cire shi asara ce. Sai dai ya bashi a kasuwar kuma ya siyar a farashin da yake so. Amma idan mutum siya zai yi wannan ɗin, to sai dai ya zo ya sai mai yawa ya wannan, to a nan ne zai ɗan ga aukin abun ko zai ga ribar abun. To yanzu me ya rage mana a nan? Mun riga mun kwafo wallet address ko? To a nan za mu rubuta adadin coins ɗin da muke so mu yi withdrawal. Misali idan muka sa fa ƙwaya minimum withdrawal daman ma idan bai kai ma ƙwaya 588,000 ɗin nan na charges ɗin ba, ba zai yi ba. To kun ga ko da 589,000 muka sa, kun ga ƙwaya ɗaya ne zai je mana. Ragowar 588,000, to shi fa za su riƙe a matsayin charges. Ko nawa ka tura, wannan abin shi za su ɗauka a matsayin charges. To don haka sai mu ce to adadin da muke da shi na nan gaba ɗaya za mu tura. To in muka ga dama sai mu taɓa balance ɗin can ɗin. Kun gani? Idan muka ga dama kuma sai mu rubuta. Misali sai mu ce 3,235,212. Kun gani? Nan ƙasa fa za mu saka wallet address ɗin da muka kwafo. Withdraw to address. Kun gane? To sai mu danne haka sai mu pasting. Kun ga mun saka wallet address da muka kwafo na Trust Wallet, tunda Trust Wallet za mu tura. Kun gani ko? To sai mu danna ina, sai mu danna nan withdraw now. Withdraw now. Kun ga mun taɓa withdraw now. Gashi nan yana nuna mana. Za fa mu tura coins kaza kaza zuwa wallet address kaza. Are you sure? Mun tabbatar waye waye, sai mu ce yes, sai mu ce confirm. Nan za mu taɓa confirm ɗin nan. To muna taɓa confirm, ya tafi. To yanzu ya tafi. Kun gane? Ya tafi. To a cikin wanda ya tafi za su cire wannan transaction fee ɗin, za mu ga miliyan 2 zai je mana da wani abu. To, da fatan an gamsu kuma an ƙaru an fahimta. To mun gode. Da Allah kwa yi sharing wa 'yan uwa domin su ma su amfana, sannan ku yi mana subscribing, sannan ku yi liking don mu dinga jin daɗin yadda za mu dinga saka muku abubuwa iri-iri na trading da makamantan haka a YouTube ɗinmu. YouTube ɗinmu, a channel ɗin mai suna Mujahid Sunusi Pilot. In dai ka rubuta a wajen search a YouTube channel, ka rubuta Mujahid Sunusi Pilot. In ka rubuta Mujahid, kai space, ka rubuta Sunusi, kai space, ka rubuta Pilot, in sha Allahu Rabbi zai kamo maka YouTube channel ɗina. A nan nake sassaka abubuwa na. Already mun yi yadda ake trading na Binance, yadda bayanin CoinGecko, bayanin yadda ake minting da waye da sauran duk abubuwa dai mun yi in sha Allahu Rabbi. Kuma za mu ci gaba da yi muku. Za mu dinga yi muku kuma na kasuwanni daban daban kala kala da duk wani abu da ya zo za mu dinga yi muku. Sannan kuma kar ku manta da akwai wani coins mai suna CNB, CNB Coinsbit Tokens, wanda muke ba wa mutane shawara akan su siya, wanda shi ma yana da feature, wanda shi gaba ɗaya total supply ɗinsa ma ƙwaya biliyan 1 ne da miliyan 200. Kuma suna burning, suna da tsarin burning. Sannan kuma coins ne na kasuwa. Mun faɗi dalilai, duk da dai a bidiyon da muka yi wasu bayanan ba mu yi su ba. To amma in sha Allahu Rabbi muna so mu fito da bayanai kala kala yadda mutum zai fahimci komai akan CNB ɗin, sannan kuma ya daure ya ga ya mallake shi ya ajiye domin amfanuwarsa a nan gaba. Kada ku yi wasa da damar ku. Wannan coins ɗin a yanzu yana arha rahusa, sannan kuma coins ne mai feature tunda suna da kasuwarsu. Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana jagoranci. Wassalam, na gode.
Currency, currency.